Kyakkyawar alaƙa, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wani irin kunya ce ta rufe Salma. Ta ji ina ma ƙasa za ta buɗe ta shige ciki. Wani tsalle da ta buga sai ganin ta kawai ta yi a bedroom, ita kanta ta yi mamakin ganin ta akan gado. Siririyar tsaki ta ja tare da lumshe ido. Tun farkon abin da ta guda kenan. Shi yasa ta ki biye masa, amma ya cika ta da daɗin baki. Har bata san lokacin da ta biye masa ba, gashi ya ja mata abin kunya. Sai Yarima namijin duniya. Maimakon ya ji kunyar Hajja, sai kawai ya gyara wa Arab kwanciya a kafadar, sai saki murmushi yana faɗin, "Hajja ta sannu da huta." Ya gama maganar ya da shiga cikin falon. Murmushin takaici Hajja ta yi cikin zuciyarta, mamakin rashin kunyar Yarima take, musamman yadda yake mata magana ko a jikinsa. "Hajja, na shigo tun ɗazun baki na." Maganar Yarima ce ta dawo da ita cikin tunanin da take. "Ina ɓangaren mai martaba ne," Hajja ta bashi amsa tana amsar Arab daga hannunsa. Dan ta lura ba kunyar ta yake ji ba. Zuwa babu sanarwa kuma? Hajja ta yi tambayar bayan ta cire wa Arab riga. "Wallahi kuwa Hajja, ni ma ban tashi da nufin zuwa ba." "Madalla, ka kyauta." Miƙewa ya tsaye yana faɗin, "Hajja, bari na je gaida mai martaba da Baba Waziri. Ya kamata." Ta bashi amsa tana nufa bedroom ɗin. Cikin zuciyarta ko ita kaɗai ta san abin da ta shirya masa daga shi har Salma. Ina ganin ta shige, shi ma kai tsaye kawai ya shige bedroom ɗin Salma. Ƙwace ya ganta ta takure waje ɗaya, dariya ce ta kama Yarima, musamman da ya ga ta zaro ido cike da tsoro. Nauyin ajiyar zuciya ta sauke ganin Yarima ne ya shigo, sai kuma ta haɗa rai domin dariyarsa ta ba ta haushi. "Ka daina, ba na so fa." Cike da shagwaba Salma ta jira magana. "Aha, Allah, dole ne mutum idan ya ganke yi dariya. Kin ga yadda kika zama kuwa?" Ya ci gaba da, "Hajjafa da mijinki ta ganki, kuma ita ɗin ma wajen mijinta ta je. Amma duk kin tsure kafin wacce ta yi ƙarya." Ya gama tambayar yana zama bakin gadonta, har a lokacin bai bar dariya ba. Ƙara kwaba fuska ta yi ta ce, "Ai duk kai ka jawo, da ba ka tafi da ni ba ai da haka ba ta faru ba. Kawai ka fitar min daga nan." Ta gama maganar cikin hawaye. Bai fita ba sai gyara zama ya tare da riƙo hannunta cike da kulawa ya ce, "Haba umma na, menene abin yin kuka? Kawai idan na shigo ɗakin ki to ki kwantar da hankalinki, yanzu zan fita. Abin da nake so da ke shine ki share hawayenki." Domin Hajja bata ce komai ba, hasali ma ta amshi Arab sun shiga bedroom ɗinta. Ya jira maganar yana share mata fuska. Murmushi ta yi wanda ya ƙara fito da kyawun ta ce, "Hamma, da gaske?" Yadda kai yayi cikin tabbatar mata da hakan. "Tam kenan, yanzu ka tashi, kaga babu wanda ya san ka zo fa." "Eh, yanzu zan fita, dama zuwa ne daga halin da yake ciki. Lafiya lau nake ai." Ta gama maganar tana sakin murmushi. Riyan bai ce koyan bai, ya fice daga ɗakin. Ina fita ya faɗa ɓangaren Yawura yana yin sallama. Yawura ta fara washe baki. "Barka da zuwa magajin sarki, kai ne da yammaci haka?" Murmushi yana zama a ƙasa kamar yadda ya saba, sannan ya amsa tare da gaida ta. "An yi na lafiya?" "Lafiya lau magajin sarki." Sannan suka fara hira. Suna cikin hirar Hamma dan Waziri ya shigo. Suna ɓangaren har aka kira yi magariba sannan suka fita. Bangaren Salma koko da Yarima ya fita, kasa fita falo ta yi, domin har ga Allah tana matuƙar kunyar Hajja. Tana ji Arab na kuka ta kasa miƙewa, sai da Hajja ta kwala mata kira sannan ta miƙe ba da ranta ya so ba. "Ke kam lafiyar ki?" Hajja ta jefa mata tambayar tana kallanta. Kar da kai gefe ta yi. Cike da kunya ta ce, "Kai na ke ciwo tun ɗazun Hajja." "Allah ya baki lafiya," Hajja ta faɗa tana miƙa mata Arif. Sai da ta amshi yaron sannan ta zauna tana gama shayar da shi Jakadiya ta shigo. Amsan Arif ta yi tana faɗin, "Tun ɗazun nake tsumayen sa, gayi har yamma ta yi ba a yi wankan ba." "Ai halin Salmati sai ita, wai kan take ciwo shine ta shige ta kwanta. Shi kuma bacci yake tun ɗazu. Dole yayi bacci, irin kukan da yaron nan yayi ɗazun ai ba kaɗan ba ne." Wallahi Hamma Yarima na ɗaukar sai yayi shiru fa. San ba ta san time ɗin da maganar ta fito daga bakinta ba, don haka da sauri ta rufe baki tare da barin falon. Girgiza kai Hajji ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ita ma Jakadiya ba ta yi. Yau kwanan Yarima 3 a garin Ningi, kuma kullum sai ya san dabarar da ya yi samu Salma ta amince masa. A tunaninsa Hajja ba ta sani ba, sai dai mai tas Hajja ta san komai da duk wani abu da suke, shi yasa yau ta yi niyyar faɗa wa Salma abin da ta yi niyya. Da dare Salma na kwance bayan ta gama shayar da Arab, ta jima da dawowa daga ɓangaren su ba, inda suka marji juna ita da Yarima. Bayan kuma ya lafa ne tana kwance a jikinsa. Yarima yake tambayar ta, "Amma dai ummuna, tunda kin gama wanka tare za mu tafi ko?" Zaro ido ta yi cike da tsoro ta ce, "Tare Hamma?" "Yes," ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. "A kai dai ka tafi, zuwa nan gaba zan zo." "Ban gane ba, please Hamma, wallahi tsoron ciki nake ji, haihuwa da wahala. Kar na bi ka wani cikin ya bullo." Haha, Yarima ya tuntsire da dariya. "Wai ummu na, me kike nufi? Ko kina son Ce min dan karki ciki ne ba za ki bi ni yanzu ba. In idan mutum yana haihuwa akai akai saurin tsufa yake yi. Gaskiya Salma ta iya wauta sosai. Maganar ta baya Rima dariya, sai da yi mai isarsa sannan ya tsagaita. A lokacin ko na hawaye sun bata fuskar Salma. Haba ummuna, haba Salmati na, ko kin manta akwai kyakkyawar alaka tsakaninki da hammanki? Sallamar Hajja ce ta dawo da ita cikin tunaninta. Sanin da shigowa Hajja ta. Yau har kin kwanta, kila ma kin fara bacci ko Salmati? Tashi ta tare da zama tana faɗin, a'a Hajja, ban fara bacci ba. Gare da baki yi bacci ba, domin yanzu mai martaba ya ce a faɗa mai ki fara haɗa kayan ki ki bi mijinki. Hajja, in ba Hamma? A ɗan firgici ta yi tambayar. Eh, haka ya ce mun. Ta jira maganar tana kama hanyar fita. Ai da sauri Salma ta sauka daga gadon tana faɗin, please Hajja ta, karki mun haka, ki ba baba haƙuri har Hamma ya kuma zuwa. Zaro ido Hajja ta yi don ta yi mamakin furicin Salma. Wannan magana ba daga ni take ba, daga mai martaba ce, don haka ki shirya. Duk yadda Salma ta so Hajja ta saurare ta, sam ta ki. A wannan ranar kusan Salma kwana ta yi kuka, domin har ga Allah ba ta son bin Yarima. Washe gari haka ta tashi fuska a kumbure, amma Hajjo ko ta kanta bata ba, sai ma ci gaba da ta yi da haɗa mata kaya don ta gaji da ganin rashin kunya. Hakan da Hajji ta yi ba ƙaramin daɗi ya yi wa Yarima ba, don wannan shine burinsa. Mota biyu suka yi kamar wancan time ɗin, don tare suka tafi da su Tuna saboda kula da Arif. Banda bashi babu abin da Salma ke yi har suka isa Bauchi. Ban baki da lallashin kam sun yi su. Oda ɗin abinci Yarima ya yi musu, don haka sallah kawai suka yi sannan suka fara cin abinci. Sun ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da tattalin juna. Sosai suka yi kyau, kowa ya gansu ya san suna cike da farin ciki. Arif ma ya yi tabarkalla da shi dan wata 3, amma sai mutum ya yi tunanin ya kai wata 5. A kuma daidai lokacin bakon lamari ya bullo wa Salma. Yarima na zaune bayan ya dawo daga ofis yana riƙe da Arif. Salma ta shigo a ruɗe tana matsar hawaye. Hankalinsa ya kololuwar tashi, don haka da sauri ya tare ta yana faɗin, lafiya, me ya faru ummuna? Maimakon ta yi magana sai ta kuma fashewa da kuka. Wai menene haka ne ummuna, ki yi min magana mana. Dan zakaitawa ta yi ta ce cikin muryar kuka, Hamma, kamar ina da ciki fa. Ya aka yi kika san kina ciki? Yayi mata tambayar yana kallon ta. Wancan watan ban ga al'ada ta ba, wannan ma haka, ta bashi amsa. Da mamaki ya kalle ta domin jin yadda ta yi magana, amma da ya tuna yadda suka yi sai ya fara lallashin ta yana bata magana da ta yi shiru. Sannan ya ce bari ya kira dakta don a tabbatar. Babu jimawa dakta ya iso. Babu jimawa dakta tambayoyi ya fara wa Salma, tana bashi amsa sosai, ya gamsu da bayanin ta har ma ya fahimci komai. Sai dai bai tabbatar ba har sai da aka yi mata test. Na haka sai kawai ya ɗibi jininta, bai jima bai dawo. Musabaha yi wa Yarima cikin jin daɗi ya ce, congratulations sa, madam na ɗauke da juna biyu na wata 2. Wani irin zabura Salma ta yi, bata tsaya falon ba sai kawai ta rufe ruga bedroom. Shi kan Yarima murmushi ya cikin jin daɗi, yana wa Allah godiya domin yana son babu mai yi masa wannan kyautar sai Allah. Sallamar dokta yayi sannan ya bi bayan Salma. Kwance ya same ta tana ta sharbar kuka, lallashin ta ya fara yi amma fir ta kiyarda. Lallashin duniya yayi amma ta ki sauraron sa har ya gaji ya bar mata ɗakin. Yarima kam a falon ƙasa kasa zama waje guda yayi, sai kai kawo yake, zuciyarsa tana zafi da abin da Salma ta yi masa. Kasa jurewa yayi don baya ƙaunar ganin Salmarsa cikin damuwa. Sai kai ya koma bedroom ɗinta, har zuwa lokacin bata daina kukan ba. Zama ya kusa da ita, da sauri ta matsa. Girgiza kai Yarima ya ma kasa furta komai, sai dai ya dafa kansa da hannuwa biyu. Sai da yi zaman kusan mintuna 10 kafin da ƙyar ya tattaro kalmomin bakin sa ya ambaci sunanta. Ummu na da wata irin murya. Na'am, ta amsa, hawaye na bin fuskarta. Anya ko kina sona? Ita amsa, har dai zuwa yanzu bata bar yin kukan ba. A'a Salma, kin bar sona tunda har zaki zauna kina yin kuka dan Allah ya baki ciki. Ni ban ce ba na son ka ba, amma Hamma, ciki tun yanzu duka fa wata 6 gare shi, ai dole na yi kuka. Wannan shine dalilin yin kukan, ita ba shi amsa. Tashi mu yi magana, ya faɗa murya babu wasa. Tashi sai tana share hawaye. Amma kuwa Salma, kin bani mamaki a matsayin ki na musulma mai yin salatin Annabi. Sassautawa yayi dan ganin a wani hali Salma take sosai, yayi mamakin ganin jikinta yayi sanyi. Ci gaba yi da magana, wannan cikin da ke jikinki ba fa na haram ba ne, ni ne ubansa kuma ina son kayana. Zan yi masa hidima fiye da tunaninki, kuma bana jin zai wargaza mana kyakkyawar alakar da ke tsakaninmu. To kuma menene abin tashin hankali? Babu komai Hamma, kawai ni dai tsoro nake ji, shi yasa ban so na samu ciki yanzu ba. Murmushin takaici idan ya lura Salma ta fiye wauta. In ba wauta ba, kukan da take shi zai hana ta jin zafin haihuwa. Ki roki Allah ya baki mai sauƙi, ni ma zan taya ki. To Hamma, ta amsa sosai jikinta yi sanyi, domin ita kawai wahalar take tunawa ba komai ba. Amma yanzu hankalinta ya dan kwanta. Tashi ki yi wanka, kin ga yadda kika koma ko na yi Maki da kaina ne. Ya dira maganar yana kai hannu zai jawo ta. Saurin matsawa ta tana buge masa hannu. Cikin ƙananan kaya suka fito wanda ya karɓi jikinsu babu ma kamar Salma da ta yi fakin gashin kanta a gefe da ribin kalar wandon jikinta. Sun yi kyau sosai kamar wasu turawa, jikinta sai fitar da daddaɗan ƙamshin turare yake. Duk wanda ya gansu ya san cewa cikakkun masoyan juna ne. Suna zuwa falo suka ji ana buga ƙofa. Salma ce ta iso ƙofar tare da buɗewa. Zaituna ta gani ɗauke da Arab a hannu, fes da shi an sake masa wanka da kayan jikinsa shigen irin na Yarima. Barka da hutawa uwar ɗaki na, Arab ne ya fara kuka. Amsan yaron ta yi tana faɗin sannu da ƙoƙari Zaituna. Fatan kun gama girkin? Yauwa umman Arab, mun gama tun ɗazun har mun ci. To madalla, ta faɗa tana shiga falo. Kan cinyar Yarima ta sauke Arab ɗin tana faɗin yau yaro ya yi missing ɗin abbansa, wallahi shi ma abbansa ya yi missing ɗin shi. To haka dai rayuwar masoyan take tafiya cike da tattalin juna, sun ba sa ƙaunar ganin junansu cikin damuwa, musamman Yarima da yake jin soyayyar Salma sosai a ran shi. Yanzu cikin Salma na da wata 5 yayin da Arab ke da wata 11. Tuni ya fara taka babu inda baya zuwa, ga shegen wayo kamar dai ba na fada ba. Salma ta yi ta yi ta yaye yaron amma Yarima ya ƙi yadda a yaye shi. Yarima ne zaune a falo yayin da ya barbaza takardu domin wani aiki yake shi wanda ya matuƙar ɗaukar hankalinsa. Salma sai ta fito hannun ta riƙe da kwaf, sannu da ƙoƙari babban Arif. Dago kai yayi tare da sakin murmushi ce yau wannan nan Arif ya nauyin jikin? Bata bashi amsa ba. Nauyin jiki alhamdulillah. Ya buɗe baki zai yi magana kenan wayarsa ta fara ringin. Ido ya kai kan cikin ɗin dan duba sunan mai kiran. Dan Waziri shine sunan da ya gani ɓaro-ɓaro. Ai da sauri ya furta assalamu alaikum. Ban ji abin da aka faɗa masa bai ce tun yaushe. Zuwa can ƙara cewa madalla, Allah ya raya, sai mun zo. Ga ummu na. Tun kafin ya gama rufe baki ta yi sunan amsa wayar tana faɗin hamma ashe adda Amina ta sauka. Allah ya raya, amin hamma, dan Waziri ya amsa cikin jin daɗi. Sanya wayar ta yi a free sai ga muryar sarɗan tana furta an samu Ummu Salma yar Hajja. Kai hamma, da gaske ta kwara aka yi min? Gaskiya na gode, Allah ya raya ya albarkaci rayuwarta. Murna sosai ya kama Salma jin an yi mata takwara. Aiko suna gama wayar ta mai da hankalin ta kan Yarima, kan kankance murya ta yi tana tambayar su hamma sai yaushe kuma za mu tafi? Ke kam kin fiye a zarbabe. Kai hamma, ganin takwara fa zan je. Salma ta dira maganar cikin muryar shagwaba kamar za ta yi kuka. To ni dai ban ce ki kuka ba, jibi sai mu tafi. Ya gama maganar yana lakace mata hanci. Tsalle Salma ta yi cikin jin daɗi. Yi gaskiya na ji daɗi, Allah ya kai mu. Ke ki ba a hankali, kin san dai baki ɗaya bace. Turo baki ta yi tare da zama bisa kujera. Hiran yadda tafiyar za ta kasance suka ci gaba da yi cikin nishaɗi. Ranar da za su tafi kuwa tun wani Salma ta gama shiryawa, haka su Zaituna su ma sun shirya. Ƙarfe 8 da mintuna motar su ta kama hanyar Navy. Duk wanda ya ga Salma ya san tana cike da farin ciki. Tafiya sannu kwana nesa har Allah ya kai su garin Ningi lafiya. Motar suna tsayawa Salma ta kai hannu cikin zumuɗi za ta buɗe ƙofar. Da sauri Yarima ya riƙo hannunta yana faɗin wai lafiyar ki kuwa ummu na? Saurin me kike yi haka? Sauri nake na ga Hajjata, wallahi hamma na yi kewarta sosai. Kar ki fita har sai na fita, kin jigo. Gida masa kai ta yi tare da mayar da kwallar da suka taru a idonta. Buɗe ƙofar ta ga an yi tun bai yi magana ba har ta fita. Cikin natsuwa a tare suke jera hannun Yarima riƙe da Are. Jama'ar gidan sai garsar da su suke yi. Ba su zame ko ina ba sai ɓangaren Hajja. Ko da Salma ta hango Hajja zaune a falo ai da gudu ta kwasa zuwa ciki. Umma na, Yarima ya furta cikin takaici. Amma ina aitin ta faɗa jikin Hajja tare da rungume ta. A barka da zuwa Salmati, ashe kuna hanya. Murmushi ta yi cikin zallar farin ciki ta ce yau Hajja ta na yi kewarki. Ni ma haka Salmati. A daidai lokacin Yarima ya karaso da sauri, Arabi ya dira daga jikinsa ya nufi Hajja. Ɗaukar yaron ta yi cikin tsallar so da ƙauna, nan fa aka fara ɗawainiya da su musamman ta fannin abinci. Sai da suka ci suka yi kat. Da yake Adda Hafsa da Adda Khadija duk sun zo, bayan kowa ya watse sai Hajja kawai da Salma ke zaune suna hira. Gyara zama Hajja ta yi tare da kallon Salma sosai ta ce Salmati, sanai kamar kina da juna biyu ko? Saurin ɓoye fuska Salma ta yi cikin kunya ta ce i Hajja. Kuma har na wata nawa? Hajja ta ƙara jefa mata tambayar. Yana wata na 5 ne. A hankali Salma ta bata amsa. Kuma shine yake ba Arab nono ko kin daina bashi ne? A wallahi Hajja, Hamma ne ya hana a yaye shi. Madalla, daga yau kam ya fita a nono, shi ma ya girma, sai ki ji da abin da ke gabanki. Yadda kai Salma ta yi cikin gamsuwa da bayanin Hajja, sannan suka ci gaba da hiransu har aka kirayi sallah. Bayan sun yi sallar ne suka ci gaba da hira har lokacin da Yarima suka shigo. Gaisa suka yi da Hajji sannan suka fara hira. Yarima kan babu kunya ce wa Salma tashi su tafi ɓangaren su. Kai Hamma, tun yanzu, Salma ta yi maganar tana turo baki.
Ina Arif ne? Ban gansa ba tun da na shigo. Yana ɓangaren mai martaba. Ai kuma Arif ya riga ya dawo nan da zama, Hajji ta bashi amsa. Tsau Yarima ya gane nufin Hajji, amma sai ya ce, kar yayi kuka da dare fa. To shugaban marasa kunya, an yaya shi tunda so kake na yi maka dalla dalla. Allah ya baki haƙuri Hajji, sai da safe. Da maganar yana tafiya. Amma Hamma, maimakon ka bari na kwana a wajen Hajji shine ka hana. Salma, ke wannan maganan bayan sun fita ɓangaren Hajja. Ki kwana ɓangaren Hajja, sai kuma ni ki bar ni da waye? Jefa mata tambayar tare da tsare ta da ido. Ka kwana kai kaɗai, ta bashi amsa lokacin da suka shiga ɓangaren su. Kawai Yarima ya faɗa tare da zama akan kujera. Bari na haɗa maka ruwan wanka. Yawa Ummu na diyar kirki, kamar kin san ina da buƙata. Yarima ya gama maganar yana lumshe ido. Bata fi minti 3 ba ta dawo tana sanar masa da ta gama. Suna yi suna soyayyar su don tare suka shiga wankan, suna fitowa shirin bacci suka yi. Duk da Salma a gaje take, haka nan ta biya wa Yarima har ya gamsu, sannan bacci ya ɗauke su cike da farin ciki. Washe gari ba su bar ɓangaren su ba sai kusan ƙarfe 10, dan da suka yi sallar asuba bacci suka koma, sai 9 da mintuna suka tashi, wanka suka kuma yi, sannan suka shirya sai ɓangaren Hajja. Da sallama suka shiga ɓangaren, babu kowa sai Arif da ke ta wasansa. Da sauri Salma ta isa wajen su tare da ɗaukar su tana faɗin, barka da safiya babban nan ne. Ta gama maganar tana yi masa fis a kumatu. Dariya kawai yake yi, sannan ya zame ya nufi Yarima tare da rungume shi. Haka Hajji ta fito ta same su har suna haɗa baki wajen gaisar da Hajja. Fuska sake ta amsa tana tambayar sa ya suka kwana. Lafiya lau muka kwana Hajja, suka ba ta amsa. Wai ka Hamza, Arab bai yi kuka ba? Yarima ya tambaya yana ɗaukar yaron. Yayi, amma kaɗan, ka san dole dama sai yayi kuka domin an raba shi da abincinsa, sannan ya iya yi bacci, sai da na kira Zaituna ta goya shi kana yi bacci. Yanzu kam da safe break ɗinsa biyu, tun 6 aka haɗa masa tea ya sha, kuma da mai martaba zai yi break tare suka yi. Dariya suka yi gaba ɗaya. Salma ta ce, ai Arab ko a gida haka yake, tashin asuba yake yi. Ayya kyauta a riƙa yin sallah akan lokaci. Murmushi Salma ta yi, shi kam Yarima bai ce komai ba sai ci gaba da wasa da yi da Arab. Ku tashi, ba ga break can a dining, ko da yake kamar ba ku jin yunwa. To Hajja, Salma ta amsa tana nufar dining ɗin. Plate biyu ta ɗauka ta zuba komai, sannan ta zuba musu kunun gyaɗar da aka yi ɗauka ta yi da yin bismillah. A lokacin Yarima ya iso tebul ɗin ya zauna tare da jawo plate ɗin gabansa, shi kuma Arab ya kai hannu zai ɗauki kwaf ɗin da Salma ta cika shi da kunu. Oh Allah, Hamma kalli Arab zai jawo kunu. A Arab, kai ma break ɗin zaka yi? Yarima ya tambaya yana ɗaukar kwaf ɗin. Ita kam ko sauraron sa bata yi ba, ta ci gaba da yin break ɗinta don sauri take za ta je ɓangaren mahaifiyarta, wato Yawuro. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.